Ba kuma girman mu bane, ba kuma darajar 'yan Kano bace mu fito muna zagin manyan da Allah ya ɗaukaka. Sai dai mu musu addu'a in akwai wani kuskure da muka gansu da shi, amma ba mu fito muna zagin su ba kuma sunan mu wai muna jam'iyya ɗaya.
To me zaka ce dangane da kalaman Abdulmajid Danbilki Kwamanda akan kalaman da yake akan ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, wato Bello Matawalle?
So da yawa ban fiye son maganar shi wannan wawan yayan nawa Ɗan Bilki Kwamanda ba, saboda yana maganar ya daɗe a siyasa, amma har yanzu bai da ilimi na zamantakewa da manyan mutane, bai da ilimi na siyasar, bai da ilimi na iyayen gida, bai samu orientation mai kyau a wajen iyayen gidansa ba. Saboda kullum in ka tambaye shi ma waye mai gidan Ɗan Bilki Kwamanda, ba shi da mai gida a siyasa. Ta kuma siyasa idan ka rasa uban gida kana ganin ka isa, to abin da ake kiran kawawa. Ba dalilin da zai sa ka ga mutum irin shi da shekarunsa da komai yana kiran mutane masu daraja a ƙasa wanda suka yi gwamnati shekara 4, kuma a yanzu ana kotu ana sa ran zai iya zama gwamna Matawallen nan, ka fito kana zagin minista, kana faɗa baƙaƙen. To gaskiya Kwamanda, wannan layin da kake yi a ciki ka fita daga cikin shi, layinmu ne. Mu Matawalle mai gidanmu ne, kuma Matawalle mun amfana da shi a siyasance. Mutanen Zamfara sun amfana da Matawalle, duk da mu mutanen Kano ne, amma mukan tafi Zamfara domin mu je mu yi alaƙa ta arziki da mu da su a rayuwa gaba ɗaya. So ba dalilin da zai sa Ɗan Bilki ka dinga yin irin wayannan maganganu na ɓatanci, na cin mutunci, na cin zarafi. Ka sani tun da yanzu mun shigo cikin tsarin nan, abin da muke so da kai, wahainiyarka ta kiyaye raman mu kwata-kwata.
Wai tunda kuma ba 'yan jihar Kano ba ne, zai hana kuma ku janye jikinku daga siyasar jihar Zamfara?
Ai mu 'yan Najeriya ne kuma 'yan jam'iyyar APC ne. Muna da iko, muna da 'yanci, muna da dama mu je duk inda muka san cewar mun yi mu'amala da wasu a faɗin Najeriya kuma mun yi gina abu na jam'iyya na arziki. Wajibi ne mu yi gaisuwa, wajibi ne kuma mu ci gaba da mu'amala da mutanen da muka sani.
Shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne?
A'a. Ai ɗan jam'iyyar APC baya zagin ɗan uwansa ɗan jam'iyya. Duk wanda yake jam'iyyar APC sunan mu uwanmu ɗaya, sunan mu ubanmu ɗaya, mu 'yan jam'iyya ne. Ba dalilin da zai sa kana jam'iyya, kana anti-party, kana gwaggwa party, kana iskanci party, kana wulakanci party, a ce wai kai ɗan jam'iyya ne. A'a. Shi ka san mutumin da aka ce duk abin da za ka yi masa baya jin haushi. Ɗan Bilki Kwamanda duk abin da za a yi masa a siyasa ba zai ji haushi ba. An kore shi a maza, yana nan, an kore shi a local government, yana nan, shi korarre ne, shi mai cin abinci ne a harkar media.
Amma duk da korarren ne, a iya cewa kamar ya zame wa wasu karfan kafa, musamman ma kuma a cikin jam'iyyar APC, domin ko ana dama da shi.
Babu magana karfan kafa. Ba ai mutumin da aka ce ya zama karfan kafa shine mutumin da ya ci zaɓe, ya shiga takara, yake da qualification wanda zai zo ya shiga zaɓe ko da na primary ne, a ce wannan certificate ne kayi makaranta, primary school kayi ta ko secondary. Mutumin da bai da komai, kawai abin da ya iya yaren Hausa, zagi da Hausa, cin mutuncin mutane da Hausa. Ina mai tabbatar ma da cewar Kwamanda, ka kiyayi taɓa muhibba da mutunci na mutanen kirki, saboda rayuwarka ka tsufa yanzu, tsufa ya toma, baka san me zaka kasance ba a gaba, kuma kana buƙatar tallafi.
Tallafin me?
Kana buƙatar tallafi. Tallafin da za mu yi maka shine yanda za a yi a ni ina ta magana kan mu faɗa a ce siyasa ne, kana da buƙatar a duba ƙwaƙwalwarka Kwamanda, akwai matsala a cikin ƙwaƙwalwar shi. Kuma yana mai tabbatar ma mutum mai hankali ba zai dinga zagin shi ainihin ministan tsaro na ƙasar Najeriya, Matawalle. Irin wannan dama da muka samu a Northwest, muna da babban minista, muna da ƙaramin minista a game da harkar tsaro, kuma dalilin haɗuwarsu ɗin nan nasarori da yawa mun samu a Northern Nigeria.
Amma kuna ganin harkar tsaron kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Sosai kuwa, Saboda ai kowane lokaci addu'a ake yi Allah ya kawo sauƙi, kuma ana samun sauƙi a ɓangarori da dama. Wani ɓangaren ana ɗan samun tangarɗa, kuma ko da 'ya'ya ne da kai a cikin gidanka, ko 'yan uwa, ko abokan zama, ko maƙota, ko wasu daga sauransu, ana iya ɗan samun wani abu wanda zai zama na kuskure, bare harkar tsaro wanda wasu mutane ne suke haɗuwa su ce mun fita daga imaninmu ya fita, mu je mu cutar da mutane a hanya ko a gidajensu ko waye. Kuma da yake magana cewar ya daɗe a siyasa, yana yi tun 70 kaza yana yin siyasa, lokacin da aka yi wannan siyasar kana ina? A ina me kake yi a wannan lokacin? So babu dalilin da zai sa mu zo muna magana irin halin da muke ciki a yanzu, muna magana yanda za a samu nasara a Najeriya, a arewacin Najeriya, wani ɗan tasha ya fito yana zagin mutane masu daraja da mutunci. Ba za mu gamsu da wannan ba.
Aka ce wai siyasa riga 'yanci, kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa kowa faɗin albarkacin baki. Ba kwa ƙyale shi faɗi bakin albarkacin nashi?
Ka faɗa, amma ban da zagi. Duk abin da za ka faɗa a siyasa ka faɗa, amma zagin nan ba tarbiyya ba ce. Wanda ya samu tarbiyya ingantacciya a gidansu baya fitowa yana zagin manyan mutane irin yadda kwamanda yake zagin mutane. Kuma mu tsakaninmu da shi a siyasa ya sani, ba wai wani abin a zo a gani ba ne politically, magana ce kawai ta soki burutsu da cin zarafi a siyasance, saboda ka ɓata wasu neman su, kai kana ganin kamar ka tsira, ka samu abin yi a siyasa da harkar rediyo an da social media yanzu, kana ganin cewar lokacin karanka ya kai tseko, ka fito kana irin wannan maganganun. Wanda suka yi maganganu a Kano a baya, masu hankali, masu fikira, masu tunani, ba irin haka suka yi ba. Kuma naka da ka ɗauko shi kana tunanin wai za ka samu nasara, kana wa 'yan Zamfara wani kama kure cewar in an tashi za a zo maganar by election da ake maganar local. To wa ma yake tunanin hakan zai faru? Hadda kake kiran wasu su zo kar ku zaɓi Matawalle, kar wa yake tunanin haka? Mu da muke addu'a a Supreme Court kujeran Matawalle ta dawo domin shi ya ci zaɓe.
Shi ya ci zaɓe kuma aka yana ɗan jam'iyyar PDP.
Ai daman hanyar cin zaɓe a siyasa guda biyu ce. Ɗaya a kotu take, ɗaya kuma a dandamalin siyasa. Na dandamalin siyasa shine ka fito primaries, idan ba a zaɓe ka ba ko kuma an zaɓe ka kana ganin akwai rauni wajen gudanar da wannan zaɓen, za ka tafi kotu ne, pre-election matter, ka je ka nemo ka shigar da ƙara ba. Haka in aka zo secondary election, in aka haɗu aka yi maka maguɗi, ka ga baka gamsu ba, za ka fita ne ka je ka nemo ‘yancinka da. Don haka muke sa rai Kano da Zamfara in Allah yadda ta jam'iyyar APC ce. Kuma
Maguɗin ne ya sanya kuka garzaya gaban kotu?
in ka ji ana maganar an tafi kotu, to an samu kuskure a wani ɓangaren, maguɗi ne, wani ɓangaren danniya ne, wani ɓangaren kuskure ne ake samu a yanayin zaɓe. Wannan reason ɗin ne yasa ake tafiya kotu.
Me saƙonka na ƙarshe?
Idan kana da hujja. Saƙona na ƙarshe da yawa, amma dai babban muhallin shahid shine a zagin manyan mutane irin wannan, mu a wajenmu ba tarbiyyar mutanen Kano ba ce, ba kuma girman mu ba ne, ba kuma darajar 'yan Kano ba ce mu fito muna zagin manyan da Allah ya ɗaukaka. Sai dai mu yi musu addu'a in akwai wani kuskure da muka gansu da shi, amma ba mu fito muna zagin su ba kuma sunan mu wai muna jam'iyya ɗaya. Ina mai tabbatarwa da kwamanda, idan har baka fita daga harkar Matawalla ba, ka fito kana irin waɗannan maganganu, to wallahi tallahi wahainiyarka ta kiyayi raman mu a siyasanci.